Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzan tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, wata sabuwa bayan da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya bar jihar Bauchi gaba ɗaya ya koma wani gari da zama sakamakon saɓanin da ya shiga tsakaninsa da gwamnan Bauchi, wanda gwamnan Bauchi yake shirin kama shi ya ɗaure sakamakon wannan saɓani da ya shiga, wanda ake zargin Dr. Idris Dutsen Tanshi da yin kalaman ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yanzu haka shahararren malamin addinin nan, wato Malam Ɗahir tare da Sarki Zaki sun yi wa Dr. Idris zazzafan raddi tare da kuma tura ƙalubale a gare shi na tambaya, inda suka aika tambaya a gare shi na cewa me yasa si Dr. Idris ya raina Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV mai albarka don jin wannan raddi tare da aika saƙo da suka yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, muna tare da Sheikh Malam Dahir Umar Suleiman Bauchi, wanda zai ci gaba da karatunsa kamar kan da ya saba a shekara da shekaru. Akan yanzu mun dawo akan zantuttuka da shi Idris yake yi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma akan dai zantuttuka dai da yake faruwa dai akan wannan, amma hasatan akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fara tun kan lokacin da ya ce shi baya buƙatan taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wasu jama'a a da suka juya maganan kanda zai go into in favor shi Idris Abdulaziz, amma suna su za mu musu kyakkyawan zato, suna gani a yana so, ana son ya gyara zancen, wala Allah ba abin da su suke nufi shi yake nufi ba. To amma daga baya sake tabbatar da abin da shi yake nufi, cewa baya buƙatan taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shehi ya fara warware shi akan irin waɗannan zantuttuka, ba don shi ba, saboda wasu da ba su da ilimi in suka shiga irin waɗannan zantuttuka su za su over rashin ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To inda ya sake tabbatar musu sosai akan abin da yake nufi shine kan abin da yake da ya dawo ya nuna cewa aka ce annabi babba dan babba. Ya dawo ya nuna a annabi bai kai, annabi babba ne, amma iyayensa ba su kai a ce musu babba yan babba haka ba. Har ya kawo aya akan mushrikai a kansu, wanda ya kawo wannan ayoyi ya karanto a kansu. To amma akan haka ci gaba da wa'annan, alhamdulillahi, wasu na iya ganewa. An zo kai wannan lokaci wani ɗalibi har ya zo ya rubuta wasu mummunan zance akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda su Malam Musa ma suka zo suka masa raddi akan ufat ɗalibi ko da ake dai magana dai ba kan dai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina tuna akan haka. Amma duka me ke janyowa irin wayannan ababa? Sa'an nan in wani martaba da wani matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam in an faɗa, yana samun jayi akan irin wayannan zantuttuka. To amma in wasu magana ne da ake gani a wannan magana bai dace kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, yana ba da mamaki shi kaga ana zuwa ana zuwa ana mara baya akan wayannan ababa. Shin addinin kan kansa wa ya kawo maka, wa ya kawo mana addinin? Insha Allahu ba da tsawaitawa ba za mu ji abin da malam zai kawo mana a yau akan wannan raddi da malam yake ci gaba da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shak.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu Sarki Zaki. Ina farawa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa bihi nastamiddu wa nasta'in wa huwa khairu nasirin wa mu'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bal nakhzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu Fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Sarki Zaki,
Na'am Sheikh.
raddi ne da uslubi na tambaya cewa me yasa Dr.
Na'am.
Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi ya raina annabi?
Oho, to.
Me yasa ya raina shi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa duk shiririta sai mu ga ya ɗauko ya yaɓa ma annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan da'awa ne, claiming ne. Kai mai sauraro kana buƙatar ka saurari wannan da'awa da na yi ɗin, da kuma clip-clip na bidiyo da za mu sa, da kuma amsar da za mu bashi. Amma kamar dangane da waɗanda su sukan zo ne kawai su yi zagi, su ce zindiƙai, abin nan ɗin zindiƙai, wannan ba mu da kes da su, saboda su already sun saka wani abu a zuciyarsu, ba ranar da za ka faɗi gaskiya su bi. Su ne 'yan bautan shehinsu wadda yanzu ya gudu, amma dai ya gyara gudun, ya kira ta da hijira. Ala ayi halin.
Na'am.
Sarki Zaki, wasu maganganu ne waɗanda duk rashin hankalin mutum idan ya ji su an faɗa a janabin manzo, bai isa ya juya kuma ya ce waɗannan maganganun suna nufin ana girmama manzo ne, ana mutunta shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na mana kilif na farko, mutane su fara ji.
Na'am.
In ka ce manzon Allah baya kuskure ko ya san gaibu, ka ɗauki haƙƙin Allah ka biyo manzon Allah.
Ah, in ka ce manzon Allah baya kuskure, bari.
In ka ce manzon Allah baya kuskure ko ya san gaibu, ka ɗauki haƙƙin Allah ka biyo manzon Allah.
In ka ce manzon Allah
Saboda haka in ka ce manzon Allah bai kuskure ko ya san gaibu, hakkin Allah ne ka ba da manzon Allah. Saboda haka shi a irin nasa gajeren tauhidin, mummunan tauhidin, tauhidin ƙarya, ka ce manzon Allah yana kuskure, ka ce bai san gaibu ba, shine ka ba wa manzon Allah matsayinsa. Amma in ka ce ya san gaibu ko kuma ka ce baya kuskure, to ka ɗauki matsayin Allah ne ka bashi. Saboda haka matsayin manzon Allah a wurin shi Dr. Idris shine bai san gaibu ba kuma yana kuskure. To mu duba dalilai da hujjoji, shin wani bawan Allah abin da ya da'awa gaskiya ne ko ƙarya ne? Abin da ya da'awa ba gaskiya ba ne. Da farko Allah ne a cikin Alƙur'ani yake cewa zalika min amba'il ghaibi, wannan labarai da kake gani labarurruka ne na gaibu, nuhihi ilaika, waɗanda muke maka wahayi. Allah ne ya ce labaran gaibu muke ma wahayi. Amma kai ka ce wanda ya ce annabi ya san gaibu, to ya ɗauki matsayin Allah ya bashi. Sannan ayar da Allah yake cewa la yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. An yi istisna'i wanda manzo Allah shine murtada, bai bayyanar da gaibinsa sai ga wanda ya yarda da shi daga cikin manzanni. To manzo Allah yardajje ne a wurin Allah. To amma ya ce in ka ce ya san gaibu, matsayin Allah ka bashi, ka bashi matsayin da ba na Allah ba, ka ce bai sani ba. Shine matsayi da wannan mutumin ya ba wa manzan Allah. Sai abu na biyu da yake cewa in ka ce manzan Allah baya kuskure. Ah, to in ka ce baya kuskure, ka ɗauki matsayin Allah ka bashi? In ya ce eh, sai mu ce to shin mala'iku suna kuskure? Ba sa kuskure. La ya'suna Allah ma amarahum. Mala'iku ba sa kuskure, duk da annabin kuɗi naka ya ce mala'iku ma suna kuskure, za ka ji shi gun da yake faɗa. Eh, amma dai da nassin, ya faɗa da nassin Qur'ani Allah ya ce la ya'suna Allah ma amara.
Haka ne.
Ba sa saba ma Allah abin da ya umurce su, wa yaf'aluna ma yu'marun. To tambaya da muke yi ma shi na dutsen tanshi din. Mun gano yanzu mala'iku ba sa kuskure.
Na'am.
To su ma da muka ce ba sa kuskure, matsayin Allah muka ɗauka muka ba su?
To.
Amsa shine a'a. To kai ma amsar da zamu baka akan manzon Allah da muka ce baya kuskure, amsar shine ba matsayin Allah muka ba shi ba. Baya kuskure a matsayin shi na annabi. Shi kuma Allah baya kuskure a matsayinsa na Allah. Kenan matsayoyin mabambanta ne. Kamar yadda mala'iku ba sa kuskure a matsayinsu na mala'iku, amma ba Allah ba. Wannan shine amsa da zamu bashi. To amma wannan dafi da wannan guba ta mummunar aƙida da na Dutsen Tanshi yake da shi, ya fesa hatta ma ɗalibansa, wanda za ka ga shi wannan ɗalibin nasa annabin kuɗi, za ka ga shi har ya wuce malamin nasa ma, don shi bai tsaya a annabi ne kawai yake kuskure ba, shi har ya dangana da mala'iku ma, kamar yadda za mu ji.
Don ni ba dan ba mala'ika bane, ko mala'ika ma zai iya yin kuskure, annaba ma suna kuskure. To da haka ni akan wannan nake.
Wai mala'iku ma na kuskure, annabawa na.
Mala'iku da
Don ni ba dan ba mala'ika bane, ko mala'ika ma zai iya yin kuskure, annaba ma suna kuskure. To da haka ni akan wannan nake.
Na'am shehi.
To wannan shine fa ilimi. In ka ji sun ce tauhidi, wa'annan hauka da tarukucen a ce maka annabi yana kuskure, mala'iku, wa'annan su ne fa tauhidin. Kar ka ɗauka wai a'a wani kaɗaita Allah ne wadda sauran musulmai ba su yi ba, fa haka bane, sarki zaki. Waɗannan su ne irin karatuttukan da suke yi. To waɗannan karatuttuka mu a wurinmu karatuttuka ne waɗanda ba su da amfani. Domin ka zo ka samu muna bautan Allah shi kaɗai. Wani tauhidi za ka kawo mana kuma? Da yake ƙarya cewa wai akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in wai aka kama shi, wai yake ƙarya hatta ma gwamnatin Bauchi. To tsakani da Allah yanzu dukkan mutanen Bauchi ba su iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ne?
Shi ya kawo.
Yanzu shikenan ma mu ajiye ɓangaren ɗariƙu da shi'a. Mu ɗauko ɓangaren da suke kiran kansu ahalin sunna kamar yadda yake kiran kansa. Yanzu duk waɗannan wadda ba a kama su ba, su ba su iyaka na abudu wa iyaka nasta'in? Suna yi. Sai dai su ba su raina annabi suka ce ko annabi ba. Shine. Saboda haka wannan wani irin mutum ne mai canja haƙa'iku, mai canja abubuwan da suka faru. Wai akan iyaka na abudu wai aka kama shi. Ya je wata tasha can a Kano yana hira da su, yana wai akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in aka kama shi. Kenan yanzu duk 'yan izala da duk salafiyar da suke Bauchi su ba su iyaka na abudu wa iyaka don ba a kama su ba.
Na'am.
Da me iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ɗinka yafi nasu? Allah ya sauke. Mu je kilif na gaba, sarki zaki, da yake daɗa tabbatar da mutumin na ya raina annabi fa.
Salman al-Farisi, Allah ya ƙara masa yarda. Ya yi wa manzon Allah gyara akan abin da ba wahayi ba ne. An fita wurin yaƙi, manzon Allah ya sa ruwa a gabansa, abokan gaba a gaba. Sai Salman al-Farisi, ya Rasulallah, wannan abin da ka yi wahayi ne ko ra'ayi ne? Ka ji sabai kenan. In wahayi ne ba mu da ja, in ra'ayi ne kuma akwai shawara. Manzo Allah ce a ba wahayi bane, ra'ayi ne. Alharbu khudu'a ko khid'a duk ana faɗa. Ce to ko in ko ra'ayi ne, a ra'ayi mu da muka sani a wurin yaƙi wurin mu, mu sa ruwan a bayan mu, in abokan gaba sun zo mun tare musu wajen shan ruwa, mu kuma mun samu wajen sha. Manzo Allah ɗauke ta daga ra'ayi sai koma menene? Salman Farisi. Abinda manzo Allah ne yayi menene shi? Ijtihadi.
To.
Kaji sahabi Sahabi Salmanul Farisi wai yayi gyara ma annabi.
Shawara Salman Farisi.
Wai yayi gyara. Wai gyara. Amma wai gyaran saboda ya ce maka, saboda ya san dole zai samu hujumi, sai ce wai akan abin da ba wahayi ba. It means manzon Allah ayyukansa nau'i biyu ne. Akwai abin da wahayi, akwai abin da ba wahayi ba. Saboda haka a wurinsa abin da wahayi shine ba zai yiwu wai a ci gyaransa ba, abin da yake ba wahayi ba kuma zai yiwu ka ci gyara annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su haka suka ɗauki annabi. Za ka iya cin gyaransa a abin da yake ba na wahayi ba, kuma yana yin abin da ba wahayin ba. To mu san me yake nufi faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa ma yantiqu anil hawa ba. Wa ma yantiqu, annabi baya furuci, anil hawa, nutuq, daga nutuq ne, magana, furuci. Annabi bai magana akan san zuciya. In huwa illa wahayyuha. Shi yasa wata ran za a zuwa tambayi annabi wani abu, yayi shiru ya ki bada amsa, yana jiran wahayi. Amma gashi dai abin da mutumin nan ya ce, an ci gyaran annabi, amma akan me? Kan abin da ba wahayi ba. Subhanallah, haka suke ganin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa duk lokacin da aka ce sun ce annabin yana fitsari a tsaye, kuma a cikin awa ɗaya yakan bi kan matansa, kuma yakan je a cire mai kwarkwata a wani gida. Duk lokacin da ka ji suna faɗan wannan, ai saukewa manzo Allah matsayi ne. Zai tsaya wai a bakin hanya, idan wata ta zo ta wuce ta burge shi ta ba shi sha'awa, sai ya je ya samu matarsa tana dama kullu, shikenan sai ya abin nan, sai ya ce ta je ta biya mai buƙata, shikenan sai ta tashi ta je ta biya masa buƙata. Haka suka ɗauki annabi. Kuma a hakan sun ɗauki annabi ne, a hakan suna ganin annabin wai sun ɗauke shi a matsayi mai girma kenan, duk da suna masa wannan ganin. Saboda haka sarki zaki,
Na'am Sheikh.
Tunda haka suka ɗauki annabi, kuma suna nuna ma duniya kamar sun fi kowa girmama annabi, sun fi kowa mutunta annabi, sun fi kowa darajta annabi, duk da sun ɗauke shi a haka ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda yake fitsari a tsaye zai je a cire masa kwarkwata a kai. Kai abin da suke gaya ma duniya ma cewa suke zagin mu a kai, cewa muna zagin sahabban, sun ce ma annabi yakan zagi sahabban nasa. Yakan zage su haka kawai, ba su masa laifi ba. To amma a duk da haka suna da baki akan mutane.
Na'am.
Mu je kilif na gaba, sarki zaki.
Kuma kalman da yake cewa babba dan babba ɗin nan, wata aƙida ce da suke so su gam, aƙida ce ta sufaye, aƙida ce ta jahilai. Ko baka bance ni ba, Malam Aminu? Maganan cewa babba dan babba ɗin nan, wato dan babba ɗin nan, aƙida ce ta sufaye, ta yan bid'a, wadda ta saba ma dukkan aƙidan Ahlus sunna. Ka san wannan aƙida shine ta ta inna biyu abaka finnari, ita ce kawai, karkace wani abu. Kuma wannan aƙida ce ta jahilai, aƙida ce ta yan bid'a. Amma dukkan Ahlus sunna sun yarda da wannan hadisi, inna abiyu abaka finnari.
In dai rashin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam dai zama da mu dan bidiya, wala da yau na amsa wannan suna dan bidiya.
Sosai, ai shi yasa sarki zaki, duk lokacin da wannan mutumin ya ce mana dan bid'a, to nakan gano ina kan shiriya kenan.
Ah, sosai. Iye.
Eh mana. Sarki zaki, ya ce wai ka ce wa manzo Allah babba dan babba aqidan sufaye ne, aqida ta yan bid'a, aqidar jahilai. Da wannan ne yana raddi ne wa Malam Musa na Kaduna akan cewa da yake yi farin jakada babba dan babba.
Na'am.
Kaga shi yana yawan ganin mutane batattu ne, halakakku ne, ba sa kan shiriya, ba sa kan daidai. To yanzu shi ma sai gashi Allah ya kawo wani da yake ganin ai shi ma tunda yana kai iyayen, yana nuna iyayen annabi suna manya, babba ne su, wato manya ne su, saboda haka shi ma ana ganin dan bid'a ne, kuma bai dace, abin da yake bai dace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato inda wannan rashin kai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam wuta zai zama da kai dan bidiya. Wannan inda wannan ne, na yadda. Wallahi inda wannan ne, na yadda ni dan bidiyan ne in dai wannan ne.
Saboda haka Sarki Zaki, wannan ita ce irin girmama annabin su fa kenan. Sai dai ka ce mashi babba ɗan ƙarami. Shine yabo a gun wannan mutumin, ka yabi annabi kenan. Amma ka ce mai babba ɗan babba, to a wurinsa baka kyauta ba. Sarki Zaki, zaka ji mutanen nan suna cewa Allah ya zaɓa ma annabi sahabbai, Allah ya zaɓa ma annabi mata, amma a wurinsu kuma Allah ya gagara zaɓa ma annabi iyaye. Zaka ji sun ce sahabban annabi duk gaba ɗayansu adilai ne, mutanen kirki ne. Har sahabban da suka kashe wasu sahabban ma, su ma mutanen kirki ne. Duk aikin kirki ne ma kana sahabi ka kashe ɗan uwanka sahabi. Amma iyayen annabi kan, Allah bai iya ba. Ya dai iya zaɓen abokai, ya iya zaɓo abokai, amma bai iya zaɓo iyaye ba. Ya iya zaɓo mata, amma bai iya zaɓo iyaye ba. Kaji wanda yake kai iyayen annabi wuta, amma yanzu yana zargin wani yana zagin abokin annabi. To haka suke, wannan raina annabi ne. Ka ce kar a ce masa babba ɗan babba. Shi cewa kar a ce masa babba ɗan babban ai bid'a ce. Ina ne annabi ya ce kada ku ce mun babba ɗan babba? Kana nufin iyayen annabi ‘yan wuta ne? Kana nufin iyayen annabi masu bautan gumaka ne don ka faɗa. Alhali annabi ya haramta yin alfahari da iyaye kafirai. Sai kuma muka ga annabi ya zo yana alfahari da kakansa. Ashe ba kafiri ba ne. Idan yaƙi ya yi yaƙi, manzo yakan ɗaga takobi yana ce, "Anan nabiyyu la kazib, anabna Abdi Muttalib." Ni ne annabi ba ƙarya ba, ni ne ɗan Abdul Muttalib. Yana alfahari da kakansa. Wani kakansa? Kakansa da ya ce, "Fa inna lil baiti rabbun yahmihi." Ɗakin Ka'aba tana da ubangijinsa guda, ubangijinta guda ɗaya. Rabbun, ba arbabun ba, yahmihi, wannan ubangijin ɗakin shi zai kare ɗakin. To annabi yana alfahari da wannan kakan nasa a wurin yaƙi. Wadda wannan alama ce ta cewa kakan annabi, kai iyayen annabi gaba ɗaya musulmai ne, muminai ne, muwahhidai ne. Mu je Sarki Zaki.
Na'am.
Ina da dama in yi koyi da manzon Allah. Wasu ku sun kawo shawarwari suka ce, "Malam, ka yi hijira, ka bar Bauchi, ka je inda za a bar ka yi addininka cikin ‘yanci, da'awa ko kana nan ko ba ka nan ba za ta mutu ba." Kan ce to, in na ɗauki wannan shawara ba laifi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mushrikan Makka suka ce a zo da shi ko a rai ko a mace, aka sa raƙumi 100. Manzo Allah ya zo da daddare ya kwanta da Ali ibn Abi Talib a makwancinsa, ya ce ka kwanta, ba kai suke nema ba, ni suke nema, amma ba za su same ni ba. Su waɗanda suka kawo masa harin da daddare suka kwanta a ƙofar gidansa, sai bacci ya ɗauke su. Manzo Allah har ya zo ya ɗebi ƙasa ya zuba musu ya wuce, ba sani ba. Shikenan ya je samu Abubakar ya ce Allah ya ce in yi hijira in bar Makka in tafi Madina. Shine ma je shiga kogo ya ɓuya da shi da Abubakar. Har mushrikan suka zo, Allah bai ba su ikon su gansu ba. Daga nan suka tafi Madina. To ni ma cewa suke, malam kai ma tunda an fara kawo maka hari har gida, ana son hana ka addini, ka bar Bauchi kai. Lokacin da ka samu yancinka a kotu ta appeal sai ka dawo. Kun goyi baya? Kun goyi baya? Kun san yanzu yan bidiya abin da suke nema shine su ce na gudu. Kuma inda an kama ni an kashe ni ma dariya za su ji daɗi. Saboda shi ɗan bidiya Makiri ne, mujrimi ne, munafiki ne, masharranci ne, haka yake. Duk yadda kai ba za ka gamsar da shi ba. Yanzu da an kama ni din an kashe ni ko an ji mutunci da kuma suna ta farin ciki suna da an kashe wani, an kashe wani. To amma yanzu ba kama ni ba ko suna cewa ya gudu, ya gudu. To in na gudu ku ce manzo Allah ma ya gudu. Sai ku fara bara ku ce manzo Allah ya gudu.
Wallahi doctor, in bai daina danganta kanshi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, shai za mu yi rigima da
Shi yasa na yi take ma cewa me yasa ya raina manzan Allah, me yasa bai girmama manzan Allah. Sarki zaki, muhallin shahidinmu shine gun da yake cewa idan ya gudu manzan Allah ma ya gudu.
In an ce ka Allah ya subhanallah.
To da farko dai waye manzan Allah? Shine wanda Allah ya ce mana wa ma yantiqu anil hawa, bai magana akan son zuciyarsa, in huwa illa wahyun yuha. Kai kuma ba wani ba ne face mutum wadda bai da aiki sai zagi da cin mutuncin mutane. Sannan manzan Allah akan umarni na Allah ya yi hijira.
Manzo Allah ya
Kai kuma akan umarnin son zuciyarka kai hijira. Sannan manzan Allah bai zagi kowa ba, bai ci mutuncin kowa ba, bai rena kowa ba, bai karyata kowa ba, ya zo ya kira ne zuwa ga tauhidi. Kai kuma ka zo ne kana kira da cewa me? Kana kira akan cewa Annabi Muhammadu ko shi baka neman taimakonsa, sannan kana nuna cewa dukkan ɓangarorin musulmai ba daidai suke ba sai kai. Hakan bai ishe ka ba, ka zo ka fara faɗa da gwamnati ta hanyar kiran gwamna mai tsafi, ta hanyar kiran gwamna mai mene ɓarawo, kamar yadda yanzu za a ji. Da na mana kilif.
Idris Gafa to.
Bai na ko da zai same ni wai malam ka gudu. Ya ce a Allah kuwa. Ce ni ta na gudu kuma na faɗi a jarrabawa. Allah na faɗi, ban ci jarrabawa ba. Kuma makiya sun samu abin da suke so. Ni aba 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 aba. Yau da an hana ni addini a Bauchi, to sai na hijira. Wannan sunansa ba gudu ba kuma hijira. Ka je ka yi inda da a bar ka yi addini, amma ba hana ni sallah ba, ba hana ni azumi ba, ba hana ni komai ba. To in je ina? Karantarwa na ina ci gaba da yi, to in je ina kuma? In je ina? In abun da ka guda a nan ne ma sai ka je za ka je ka tarar a can gaba. Kila ma wanda ya fi wanda ka guda ɗin. Annabi a Yunus me ya faru da shi kun sani? Ya gudu. Ya gudu, amma da ya gudu me ya same shi? Aka jarraba ki.
Shai wai ba zai gudu ba, amma gashi da aka biyo shi a nan, gashi kamar ya gudu. Da aka biyo shi ya gudu, ya gudu.
Shi ba gudu yayi ba, amma annabin Allah Annabi Yusuf ya ce, Annabi Yunus ya ce ya gudu.
Eh, wa Annabi Yunus.
Amma shi nasa ba gudu ba ne. In gudu yayi annabi ma gudu yayi, amma yanzu gashi kaji dai gun da muka sa ya ce Annabi Yunus ya gudu.
Eh, haka ne.
Wato Annabi Yunus zai gudu, amma kai ba za ka gudu ba. Kai hijira kai ba guduwa ba. Amma kuma yanzu a nan a ƙarshen nan kaji gun da ya ce Annabi Yunus ya gudu. Kai kan ba gudu kai ba.
Na'am.
Shi hijira ya yi sarki zaki, shi bai gudu ba, ya yi hijira ne. To ko da mun kaddara hijiran ne, ai ba kowane hijira ne don Allah ba. Faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi.
Na'am.
Da Allah ina zuwa.
Jama'a ku yi haƙuri kamun Shek ya dawo. Eh, mu yi haƙuri kamun Shek ya dawo. Akwai magana. Eh, gashi ya gudu. Wai ba zai gudu ba, amma gashi nan da aka zo Aka zo gashi nan.
In ka ce
Do it for me, Isa, do it for me.
Ya yi sama da yawa. Amin.
To, da aka zo dai mun ga dai gashi nan ya gudu. Eh, mun ga dai gashi nan dai ya gudu.
Do it for me, Isa, do it for me.
Ya yi sama da yawa. Amin.
To, masha Allah, Shek.
Saboda haka, Sarki Zaki, wannan mutumin yana da cika baki, yana da alfahari, shi yasa Allah yake nuna masa shi kaskantaccen mutum ne. Farko ya cika baki, wannan wadda muka sa daga bayan shine cika bakin da ya yi. Cewa wai wani ya zo ya ce mishi ya gudu, sai ce a in ya gudu ya faɗi a jarabawa, tunda ba a hana shi sallah ba, ba a hana shi ibada ba, ba inda zai je. Yanzu kuma ba a hana shi sallah da ibadan ba, ya kama hanya ya tafi. Amma kafin ya tafi sai ce wai yanzu 'yan bid'a za su ce ya gudu, to in ya gudu annabi ma ya gudu. Amma kuma a baya fa ya ba da misali da Annabi Yusha cewa ya gudu. Amma shi yanzu ba gudu ya yi ba, shi annabin Allah ne ya gudu, amma shi ba gudu ya yi ba. Wannan mutumin abdun khazalahullah, wani bawa ne daga cikin bayin Allah wadda Allah ya tozarta. Domin me? Domin dama la ya'rifu al-fadla illa zuhu. Babu wanda ya san falala sai mai falala.
Haka.
Tunda kaga bai ganin Annabi Muhammadu da matsayi, hatta Annabi Yunus ya ce ya gudu, amma shi kuma ya ce ba gudu yayi ba, hijira yayi. To gaya mun yadda za a iya samu wata ɗaukaka ko falala ko daraja. Babu, tun lokacin da ya ce bai neman taimakon annabi. Sarki Zaki, ko da mun kaddara maganar da ya faɗa gaskiya ce, to amma wa ya gaya ma a hakkin annabi kowane irin gaskiya ake faɗa?
To, kaji.
Koda cewa na yi koda. Me nake nufi da koda, Sarki Zaki? Allah a cikin Alkur'ani yana ce la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u.
Na'am.
Kada ku ce ra'ina, amma ku ce unzurna. Da ra'ina da unzurna abu ɗaya ne, amma ɗayan babu mutuntawa a ciki. Sai Allah ya ce kar ku faɗa haka ɗin, tunda babu mutuntawa a ciki. Cewa ko da Annabi Muhammadu babu mutuntawa. Babu mutuntawa a ciki.
Na'am.
To da wani dalili ne tunda babu mutuntawa a ciki za a ci gaba da yi? Afwan, yau ne hayaniyan yayi yawa kuma.
Haka ne, gaskiya ne. Na'am.
To wannan shine, Sarki Zaki, don haka baya mutunta annabi.
Na'am.
To waye kuma gwamna? Waye Sheikh Tahir? Waye sauran mutane? Kowa ma baya da matsayi a gunsa, hatta Ibnu Taymiyya ma bai mutunta shi. Yau maganar da ya faɗa ya ce ko Ibnu Taymiyya da wani ɗan ɗariƙa ko ɗan shi'a ne ya faɗa, to matsala ce.
Da ya fito.
Eh, amma kuma shi ya faɗa haka saboda bai mutunta kowa. To ga mun yadda ya zai samu mutunci a duniya. La ya'rifu al-fadla. So yana da kyau mutane su san wannan mutumin.
Jama'a, ku yi haƙuri a network malam. Mai haƙuri jama'a, network malam.
Shi wani irin mutum ne, Sarki Zaki, wadda yana ga Allah ya halasta masa ya faɗi duk komi da ya ga dama a kanka.
Haka ne.
Amma kai ba muke warware maganganunsa muka yi laifi. Ba cin mutuncinsa muke ba, ba
A shi a wurinsa ya dace shi ya warware maganan wasu, amma shi baka warware nasa.
Na'am.
Na'am, bismillah shek.
Mu je kilif na gaba.
Malam Buhari nawa.
Yawa. Yanzu dubi gwamnan Kano, Abba Gida Gida. Lokacin da ya dawo daga Supreme Court, ya ci nasarar da da baya tsammani zai ci. Me ya yi? Ƙoƙari ya yi sulhu da waɗanda suke hamayya da shi. Ya ce a zo a tafi. Bai zagi kowa ba, bai habaici ba kowa ba, bai ce ma wani bai hude ba, bai ce ma wani shaidan ba, bai ce ma wani ɗan iska ko wanda suka gabata ba, a'a, ya ce ku zo mu haɗu mu yi aiki. Kaga wani shine ɗan siyasa.
Sarki Zaki, Abin da ya so gwamnan jihar Bauchi ya masa kenan.
Na'am shek.
To amma bari mu gaya masa bambanci tsakanin Kano da nan. Da gaske ne Abba Gida Gida ya kira 'yan uwansa 'yan siyasa waɗanda suka yi takara, ya ce su zo su haɗu su ci gabantar da Kano. To amma su waye 'yan uwansa 'yan siyasan? Su ne mutanen da duk da ba su tare da shi a siyasa suna girmama shi, suna mutunta shi.
To.
Amma kai da kake zargin zai kashe ka, kana gama kashe ka za a yi, sai kawai a kira ka a ce a zo a yi sulhu, ko? Ba ka ganin a Kanon kuma da aka kira 'yan siyasa su zo a yi sulhu, akwai kuma waɗanda aka tura su gidan yari? An tura Ɗan Bilki Komanda, wadda Ɗan Bilki Komanda abin da yake yi bai kai naka zamowa barazana ga tsaro ba. Saboda haka yana da kyau ni a ganina, wato hanyar warware matsalar Idris Dutsen Tanshi yana hannunsa ne. Maganin abun yana hannunsa ne.
Na'am.
Shine idan ya ji zai mutunta sauran al'umma. Shikenan. Ah, yanzu ya fi Dr. Sani Rijiyar Lemo salafanci ne?
Wane mutum?
Bai kai shi salafanci ba, amma yana zaune da mutanen anguwansa da garinsa da al'ummar da yake ciki, yana zaune da su lafiya duk da saɓanin aƙida da yake tsakani.
Na'am.
Har yana ba da haƙuri wa mutanen anguwa, ku yi haƙuri, an zo an ɗaga muku hankali. A'a, ka jawo an ɗaga musu hankali dai. Inda ka zauna da kowa lafiya, ai da yanzu su ma sun ci albarkacin wannan zama da mutane lafiya da kai.
Na'am.
Amma kai abin da ka yi sai ya zama wata ko fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khas. Wannan shine abin da ya faru. So yana da kyau ka ji cewa bari ka zauna da al'umma lafiya. Ka ji ba za ka zauna da 'yan ɗariƙa lafiya ba, tsakaninka da su zagi, cin mutunci, ƙarya, ƙazafi. Ka ji ba za ka zauna da 'yan izala 1 lafiya ba, tsakaninka da su zagi, cin mutunci, ƙarya, ƙazafi. Ka ji ba za ka zauna da 'yan izala 2 lafiya ba, tsakaninka da su ƙarya, zagi, sharri, ƙazafi. Ka ji ba za ka zauna da 'yan shi'a lafiya ba, tsakaninka da su ƙarya, zagi, ƙazafi, sharri. To kuma sai ka ji ba za ka zauna da gwamnati lafiya ba. Su kuma suna da iko. In sauran ɓangarorin da na ambata ba su da iko a kanka, ba za su iya ɗaukan mataki ba. Ƙarfinsu ta hanyar Addaba, ba wai ka fi ƙarfinsu da hujja ko dalili ba, a'a, addaba, ka addabe su, fitina, ka fitine su. To gwamnati fa ba za ta iya zira ma ido ba, domin idan gwamnati ta zira maka ido, kamar an ba da lasisi ne ga wasu su ma su fito su yi irin yadda kai ko ma su yi abin da ya fi wanda ka yi.
Haka ne?
To saboda haka ni a gani na, dawa uka fika wala ta'alam, maganinka yana tattare da kai baka sani ba ne. Yanzu wannan gudu da kai wadda kake cewa sunansa hijira, to da ka ga dama da ba za ka gudu ba, da kana zaune cikin lafiya kana hidimarka. To kai ne dama Hausawa sun ce duk wanda ya saya rariya ya san za ta zub da ruwa. To abin da ya faru kenan. Saboda haka masu ƙoƙarin nuna cewa ba a kyauta ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, a nan ne nake so in faɗi wata magana wadda jiya muka yi da wani ɗalibin Dr. Idris ɗin, abokina ne. Sai ya mun voice yake cewa, Malam Tahir, yanzu sai ku zuba ruwa a ƙasa ku sha. Sai nace, saboda me zan zuba ruwa a ƙasa in sha? Wai abin da kuke so ya tabbata. Nace, menene kuke so? Wai a gwamnati ta muku abin da kuke so. Nace, subhanallah. Nace ni abin da nake so ne shine ina so ya daina wannan abin, ya daina jajibo tsokana da faɗa, sai a zauna lafiya. Wannan shine abin da nake so ne.
Ya kuma girmama annabi.
Ba ya je ya jajibo fitina a kama shi ba. Ni ba ni son wannan. To amma tun da shi haka ya zaɓa, haka yake so, to ya na iya da shi? Sarki Zaki, alhamdulillah, a cikin maganganun da muka yi, shi wannan ɗalibin nasa ya yi confessing cewa eh, akwai kusakurai da malam yake yi.
Amma to ya ba su gaya?
Ina fa a'a, Sarki Zaki, nan kuma maganar gaskiya ba zan ɓoye ma ba. Wallahi a ɗaliban nasa akwai masu iya gaya mar gaskiya.
Oho.
Akwai wani ma wanda yanzu na san yana daga cikin masu tsananin zagin mu, amma na san yakan iya fitowa ya gaya mar gaskiya, ya ce mishi gaskiya malam ni ban da ra'ayin kaza, kar a yi kaza. To amma shi kamar yana da wani abu ne, idan gauga'u daga cikin ɗaliban suka ce kaza, shikenan sai ya bi. Ka fahimta?
Na'am.
So akwai da za mu ce ba su gaya masa, akwai masu gaya masa, amma yana da taurin kai. Na wani yake cewa wai shi na Dutsen Tanshin shi ba ɗan shi'a ba, amma kullum sai faɗa da gwamnati.
‘Yan shi'a ke faɗa da gwamnati ke.
Kawai da sai na ce mishi to ai akwai ɗan shi'an da shi bai faɗa da gwamnatin. Kuma akwai ɗan sunnan da yake da faɗa da gwamnati. Wannan ya danganta ne.
Na'am.
Kuma ba kullum ne zai zamo idan kai faɗa da gwamnati zaka zamo baka da gaskiya ba. A to baka ganin yanzu Sheikh Ibrahim Zakzaki da ya kai ƙaran gwamnati aka bashi gwamnatin jihar Kaduna an bashi gaskiya? Suka ce ba su yarda ba, suka kai ƙaransa, kuma a ƙaransa da suka kai nan ma aka bashi gaskiya?
Na'am.
So kaga akwai wanda ya danganta ne menene kai. Yanzu shi akalla ko ba komi Malam Zakzaky da yake jin abin da yake yi daidai ne, ya tsaya kyam har sai da ya kai ga cin nasara a abin nan a kotu. Amma kai ka tsaya ma ka ƙi ba da gudu. Waɗanda suka je suka karɓo belinka ka sa su cikin matsala. Alhamdulillah sun zame shi kenan.
Sun zame yanzu.
A sun zame, a to akan me za su yarda? Sun zo sun taimake shi, shi kuma daga baya ya gudu. Shi bai so a kama shi, yana ta jin haushi an kama ni na kwana 46. Shi baya ganin cewa akan tafiyarsa ya kamata ya kai matsayin asujunu habbu ilayya. Lokacin da ya zo fita, Sarki Zaki, ya yi wani cika baki fa.
Ya ce wa gyara masa ɗakinsa.
Ya ce wai a ajiye masa ɗakinsa.
Ɗakinsa zai dawo.
Tun daga lokacin da na ji sai na ce wallahi ƙarya yake. To Allah sai ya gaskata ni, saboda yanzu ya ƙi ya je wannan ɗakin, baya son wannan ɗakin da ya ce a ajiye masa ɗin. Su sun yi riƙe alkawari sun ajiye maka, kai kuma ka saba alkawari ka ƙi ka koma ɗakin ka. Ala ayi halin, Sarki Zaki, maganar gaskiya wannan mutumi da kake gani annoba ne a cikin al'umma.
Abin da ya faɗa na gaskiya, ina fatan Allah ya bani daman in ce gaskiya ne.
Amin.
Abin da ya faɗa na ba gaskiya ba, ina fatan in tabbatar da ba gaskiya ba ne.
Amin.
Suna ta zargin mu, daga ciki sun yi zargina, shi wannan abokin nawa ya yi zargina da cewa wai na je ina goyon bayan 'yan mushe ne, yana nufin ina goyon bayan Izalar Jos. Na ce mishi ka lura, mun haɗu da Izalar Jos a rawani, a daidai lokacin da Malam Idris ke ganin cewa rawani al'ada ce ta Larabawa. Duk da fa ya tabbata mala'iku ba Larabawa ba ne, kuma da suka zo taimakon Annabi da rawani suka zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma dai ya ce abin nan ne na Larabawa. Ka san babbar matsalar Idris shine duk abin da shi bai aikatawa to ba daidai ba ne. To amma ya gagara kawo mana gun da aka ce shi kuma ya sa wannan ƴar ƙaramar hular tasa wadda ta yi kama da hulan fastoci da Yahuda.
Sannan su ma ai sun goyi bayan Air Marshal.
Eh, sun goyi baya, sun goyi baya. So saboda haka Sarki Zaki, wannan shine yadda al'amarin yake. To amma ya so da a ce gwamna ya kira shi sun yi sulhu. Sai dai ina so in ce maka inda kana so a yi sulhu da bai kamata ka yi wannan maganar da yanzu Sarki Zaki zai danna ba.
Eh, shayi ai kiran ma ba zai yi ba saboda ɗan izalan Jos ai ba su ce za su kashe shi ba, amma da suka kira shi ya ce wai za su shake shi ya mutu, balle wanda kake masa tuguman zai kashe ka. In ya kira ka ai
Yawwa, eh wannan kuma gaskiya ne Sarki Zaki. Kai kana so a kira ka a yi sulhu kuma ka ce kana zargin za su kashe ka? Ga waɗanda ba su za su kashe ka ma ka ki zuwa a yi sulhu a yi muƙabala da su? Wannan shi ma wani koyin ne Sarki Zaki.
Ce zai je ba.
Wallahi mutumin nan abin tausayi ne amma bai tausaya ma kansa. Dukkan wata matsala da kaga ya faɗa shi ya ga dama kuma shi ya jawo ma kansa. Mu je zuwa kilif na gaba Sarki Zaki.
Ban yi huɗu ba. Wa ya hana ni? Gwamnan Bauchi. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idza salla. Allah ce kaga wanda yake hana na bawa na sallah in yana sallah. Eh, ci gaba.
أرأيت إن كان على الهدى.
Idan na kasance akan shirya nake fa.
أو أمر بالتقوى.
Ko kuma ina wa'azi ne ina ci ayi takawa a ji tsoron Allah, aiki na kenan.
أرأيت إن كذب وتولي.
Babu labari in ya karyata wa'azin da ake masa ya juya baya ya takabburanci, dama mutakabbiri ne.
ألم يعلم بأن الله يرى.
Wai bai san Allah yana ganin sa ba ne lokacin da yake shirya makirci da 'yan ɗariƙu?
كلا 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 كلا.
An fi ƙarfinka.
كلا.
An fi ƙarfinka.
كلا.
An fi ƙarfinka.
لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
Allah ya ce wallahi in bai bari ba za mu ja gashin goshinsa. Za mu ja gashin goshinsa in bai bari ba.
ناصية كاذبة خاطئة.
Gashin goshin mai sabo, gashin goshin mai sabo, sabo iri-iri, ɗiban dukiyan al'umma, jin kaɗe-kaɗe, jin waƙe-waƙe, tsafi, shirka, bin bokaye.
Na'am. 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 فليدع ناديه.
Allah ce kira duk wanda da kira, kira duk wanda zaka kira.
Na'am. سندع الزبانية.
Allah ce ni zan kira zabaniyawa.
Na'am.
Su waye zabaniyawa?
Na'am.
Mala'iku.
Na'am.
Ci gaba.
كلا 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 كلا.
A'a, baka isa ba.
كلا.
Baka isa ba.
لا تطعه واسجد واقترب.
Idrisu kar ka masa biyayya, ka yi sujjada ma Allah, ka nemi kusanci ga Allah.
Na'am.
Ga Allah nake neman kusanci ba ga kai ka ba ga wurinka ba.
Na'am. إياك نعبد وإياك نستعين.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah kai kaɗai muke bauta. Iyyaka na'budu. Kai kaɗai muke bautawa. Wa iyyaka nasta'inu. Kai kaɗai muke neman taimako. Ba ma neman taimakon Inyasi. Ba ma neman Tijjani. Ba ma neman taimakon Abdulkadiri. Ba ma neman taimakon Shehu Dan Fodiyo. Kai na manzon Allah ma ba ma nema in mun shiga musiba.
Na'am.
Faqdi ma anta qadin.
فاقض قاض.
Faqdi ma anta qadin. Duk abin da za ka yi, ka je ka yi.
إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Iyaka ka kashe ni, in ka kashe ni kai ma za ka mutu. Iyaka ka kai ni kurkuku. Ni na je kurkuku ta hanyar da ba shi za ka je ba, kuma za ka je kurkuku ta hanyar da ba shi zan je ba. Ni na je akan tauhidi ne, kai insha Allah za ka je kurkuku akan sata. Sai ka je kurkuku akan sata.
إن شاء الله.
Insha Allah. Kuma duk bokayen duniya ne, in duk bokayen ka ne ba ra'asul jarima ba, sai ka je kurkuku insha Allah.
Insha Allah.
Ci gaba.
فكيدوني جميعا.
Gaba ɗayan ku ku yi min makirci.
ثم لا تنظرون.
Don Allah kar ku saurara mini, Kaura, kar ku saurara mini, Kaura, kar ka saurara mini, da kai da bokayen Kaura asul jarima, kar ku saurara mini.
قل.
Sarki Zaki, ina so ne Idris ya kawo mun wani mutumi ne a garin Kano ya fito ya yi irin wannan zage-zagen da ya yi. Duk da haka kuma shi sai Abba Gida Gida ɗin ya ce zo mu yi sulhu da kai. So yana da kyau mutane su san abin da suke yi, Sarki Zaki.
Ayan da Allah yawa mushrikai, shi ka zo kana yi wa ɗan wanka musulmi.
Sarki Zaki, ai na sha gaya ma ɗan bid'a ne wannan ayar yadda ya fassara a kansa da gwamna. Wani malami ne, wani magabaci ne ya gabace shi akan irin wannan nau'in fassara? Idan ba wanda ya gabace shi, ta zama bid'a. Saboda haka daga yau shi ma tacaccen ɗan bid'a ne. In kana neman ɗan bid'a lamba ta ɗaya, in ka same shi to ka tsaya.
Shayi, ba an ce wanda ya fi a wurin Allah shine wanda ya fi wani tsoron Allah ba?
Sosai.
Yasa malami ko ni da kai zamu yi mu gane cewa wane ya fi wane ya fi wane ya fi wane tsoron Allah, ko dai Allah ne mai gane cewa wane ya fi tsoro na?
Allah shi ne zai gane, saboda wani abun a ɓoye yake.
To ya kazo kana karanta wannan ayoyin da aka yi wa kafurai, kana karantawa akan ɗan wanka musulmi?
Yasa nake ma shi ɗin ɗan bid'a ne. Ɗan bid'a lamba na ɗaya a garin Bauchi, Idrisu Dutsen Tanshi, ɗan bid'an da yake kiran wasu ‘yan bid'a.
Wato shi shine mutumin kirkin. Kaura ne.
Shine idan ya tashi zai keta masu furfura, zai keta su saboda bai ganin kimarsu, zai keta masu shugabanni saboda bai ganin kimarsu. To balle kuma wanda bai da furfura, balle wanda ba shugaba ba, ai wannan kan
Cewa malamin ko kuma shi Kaura yana shiga boka da bai gani ba, ko da haka ne ma
Eh, haka yake. Ya kira shi da ɓarawo, ya kira shi da mai shiga wurin bokaye, ya kira shi abubuwa masu muni da ya kira shi da shi. To tambaya da muke masa a nan shine, Sarki Zaki, tunda ya ambaci cewa ga abubuwa munana da gwamna ke yi, tambayar da muke yi ma Idris Abdulaziz a nan shine, shin kwanan nan ne ya fara shiga cikin bokayen ko kuma ba kwanan nan ba?
Eh, akwai lamban waya, jama'a ku yi haƙuri. Za mu saka Malam Buhari ya saka yanzu, amma ku bar malam ya sauka sannan. Yau in ka kira Sheikh Dahiru Bauchi ka ce boka. Yau in aka ce ka zo ka yi shaidan ka ga Sheikh Dahiru Bauchi ya
Sarki Zaki, ka gane me nake cewa ne?
Am Sheikh.
Cewa nake yi, yanzu mun ji irin abubuwa munana da ya jingina zuwa ga gwamnan jihar Bauchi.
Na.
Shin yanzu ne ka san yana haka da kuka ɓata? Ko kuma a'a, tun da ka san yana haka? To idan tun da ka san yana haka, me yasa tun a farko ka goya mai baya?
To.
Da baka san yana tsafi ba, ka goya masa baya, sai yanzu da kuka ɓata ne ka san yana tsafi? Da baka san yana sata ba, ka goya masa baya, sai yanzu da kuka ɓata ne? Ko kuma da lokacin da ka goya mai bayan baya yi, sai kwanan nan? Ba za a iya ba da wannan amsar ba, Sarki Zaki. Haka masoyansa ba za su taɓa iya ba da wannan amsar ba, saboda amsar a fili yake. Yanzu ne da suka ɓata sai ya ji bari ya zage shi, bari ya masa yarfe da abin da ya kama da wannan. Alhali a musulunci, ko da kana zargin mutum yana aikata mummunan abu, in babu shaida a hannu, to haramun ne ka fito ka ce yana yi. In kana da shaida a hannu wadda zai zamo karɓaɓɓe, to nan kana da dama ka yi da'awar cewa eh, wane yana kaza. Amma kawai kana tunanin dole yana sata ko kana tunanin dole yana kaza, wannan ba hujja ba ne a wurin addini a matsayin shi na wanda yake da'awar ya karanta shari'a.
Na'am.
To wannan shine, Sarki Zaki. Saboda haka a ƙarshe, kafin mu fara ɗaukan waya, duk da na ga abin nan ɗina ya tafi ya yi nisa. Duka duka bana da percentage ɗin da ya wuce 5. To amma Sarki Zaki, abin da nake so in cikita da shi shine wannan mutumi shi matsala ne ga al'umma. To tunda shi ma ɓangaren al'umma ne, sai ya zamo matsala ma kansa. Kai ne fa kake jin haushin kwana 46 an hana ka alaƙa da iyalinka, an kulle ka. To yanzu kuma da ka zo ka ci gaba, sai zamo yanzu kuma ka haifar ma kanka rashin yin alaƙa da iyalanka, wadda yanzu ba mu san iya zuwa kwana nawa ba ne ko.
A ya ma tattara ya wuce.
Sarki Zaki, ya ce zai yi, ya karɓi, ya yadda zai yi hijira, kuma ya zuwa yanzu dai ba mu sake ganin shi ba. Sai dai yau a gayyato wani daga wani gari ya zo ya yi lacca, a sake gayyato wani daga wani gari ya zo ya yi lacca.
Na'am.
Shikenan. Ya zuwa yanzu muna kyautata tsammanin ko da ya shiga gaiba, ko kuma mu ce ya yi hijiran da ya ce ya yi hijira. To muna fatan ya zama man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi ne, ba li dunya yusibuha ko kuma li jama'ati yusibuhum.
To, masha Allah. Jama'a, ku yi haƙuri, kun ji Sheikh dai ba za mu ɗauki kira da yawa ba, kun ga batirinsa yana low, za mu ɗauki kira uku, ku yi haƙuri. Malam Buhari, za ka rubuto namba, za mu ɗauki kira kaɗan Sheikh saboda ba batiri sosai, ku yi haƙuri. ‘Yan TikTok kuma za ku send request uku, kira uku za mu ɗauki insha Allah, uku. Assalamu alaikum, Sheikh.
Ba shi da wani abu, ba shi da wani hammi da gammi da ya wuce tara al'umma. To Allah ya sa hijiran naka ko ƙauran naka ko gudun naka ba don tara jama'a ne kai ba. Sarki Zaki, a buɗe telefon ko da mutum biyu haka mu saurare, saboda wayata tana gab da mutuwa.
Haka na faɗa. Assalamu alaikum Allah ta'ala wa barakatuh. Kola da ka kira kan WhatsApp.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sarki Zaki.
Na'am, kola, ya sunan ka, daga nan ya kira?
Kana tare da Bukar Gadanan Libya.
Ah, masha Allah, Malam Bukar, kana tare da Sheikh Man Daira kan wannan layi.
Masha Allah, ina gaida babban shi, ina gaida ku gaba ɗaya.
Yana jin kai na amsa.
Alkhairi.
Masha Allah.
Muna godiya sosai da faɗakarwar da yake mana.
Masha Allah.
To yayi, masha Allah. Sai dai ni ba tambaya gare ni ba abun nan, Sarki Zaki, wani kamar sako ne dai gare ni, Sarki Zaki.
Bismillah.
Ah, Sarki Zaki, makabalan nan da Musa Ahlus Sunna shi da Malam Sama'il. Shi ne nake son yi magana kaɗan.
Na'am. Eh, ko da ke ba mahallinsa ba ne dai. Kaga ba Malam Ismail nan ga.
Yawwa, wai ni kai zan ba saƙon, in Musa Ahlus Sunna iya zo sai ka ba shi saƙon, saboda wannan abu
Eh, ba ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, da mu ajiye wannan mu kama bata wa shayi inda wannan muƙabalan da shayi Malam Dahir aka yi, to da na ci ga Malam Dahir a nan. Ka gane? To amma ba Malam Musa nan, ba kuma Malam Ismail a nan. To kuma ga wanda ke program, bai kamata mu ignore shi mu je muna amsa wani tambaya daban.
Gaskiya ne shi.
Madalla, ina gaida malami na insha Allah.
Masha Allah. Gode. Allah ya saka da mun gode, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola kan TikTok.
Wa alaikum salam, Sarki Zaki, barka da warhaka.
Barka ka dai kola, ya sunan ka, daga ina yake kira?
Suna Nuruddin daga Burkina Faso, amma ɗan Najeriya ne.
To masha Allah. Malam Nuruddin daga Burkina Faso. To kana tare da Sheikh Man Daira ka wannan layi.
Ok, ina mama malam Gaisuwa da kuma fatan alkhairi game da
Ina amsawa.
Malam Nuruddin, muna jin ka.
Ma Nur, kai sauri saboda saura 3% yanzu kuma.
Malam Nur, zan kara maka minti 1 dan Allah.
Na'am, Malam, na ce muna godiya ga yanayin abubuwa da Malam yake fashin baki game da shi Malam mai hijira. To wani al'amari dama haka take, ita ramin karya karan kankanuwa ce, ba ta nisa.
Na'am.
Shi dama a bar shi in ya gama kwashe-kwashen shi shi kadai, duk masu mara masa bayan kowa ai ya gani.
Haka ne.
Ita dama mun faɗa tun a baya, mun ce a bari dai ya su ya su ma za ta haɗa su. To gashi Allah ya riga ya yi manuniya, ya shiga hannun da kuma ba na bakin kowa ba. Kaga yanzu dai ba zai fito, bai sai kama ma ta ina ma ya yi har ya shiga ba.
Na'am.
To muna fatan alkhairi, Allah dai ya kawo mana mafita ga dukkanin wani malamin da baya son a zauna lafiya. Allah ya shirye su su gane, dan matsalar mu a Najeriya a yanzu ba wai a'a wai jahilan ko wani abu, malaman su ne matsala. Su ne matsala.
Na'am, na'am. Mun gode. Mun gode Allah.
To, Sarki zaki, ina ganin za mu taƙaita da wa'annan tambayoyin kawai.
Eh, to shike, na riga na
Saboda ba na so ya zamo
Akwai
waya ta kashe kanta.
Okay. A yi haƙuri, kola, mun baka minti 1 kan malam ya wayansa ya mutu. Salamu alaikum, kola. Kola kan TikTok, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sarki zaki.
Na'am, ya sunan ka, daga naki kira?
Daga Libya, Ali Gerawa.
To masha Allah, kana tare da malam Daira kan wannan layi. To.
Man Tahir.
Muna jin ka, bismillah. To, shai ai mana addu'a kenan.
To, sarki zaki, a gurguje.
Na'am.
A yau mun yi bayani ne dangane da matsaloli wadda wannan bawan Allah ke haifarwa ma duka ɓangarorin musulmai, wadda kuma har ta kai ga yanzu ya haifar ma kansa da matsala. Ya ɓace, mun rasa gano ina yake. Hijiran ne ya yi, gudu ya yi, ƙaura ya yi, wallahu a'lam. Ala ayyi halin, sarki zaki, muna roƙon Allah Ubangiji ya haɗa kan al'ummar musulmi a samu fahimtar juna, ko da ko kowa zai riƙe nasa fahimtar. Ya zuwa yanzu alhamdulillah muna da alaƙoƙi da manyan mutane ta ɓangarori da yawa, ɓangaren izala, ɓangaren salafiyan kansu, ɓangaren ɗariƙa. To haka ya kamata, ka riƙe naka, ya riƙe nawa fahimtar, sai mu girmama juna. Wannan shi ne. Muna fata Allah Ubangiji ya haɗa kan al'ummar musulmi.
Amin.
Albarkacin farko da ahlul baiti. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Gode, gode, Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Man Ɗahir kenan tare da mai girma Sarki Zaki a yayin da Man Ɗahir ya yi zazzafan raddi zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi bayan hijirar da ya daga jihar Bauchi zuwa wani gari sakamakon kama shi da gwamnatin jihar Bauchi take shirin yi da laifin cewa yana ɓatanci, yana maganganu na ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji irin martani, irin raddi da Man Ɗahir ya yi masa tare da kuma tura tambaya zuwa gare shi, inda aka tambaye shi akan me isa yake raina Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauranmu. Fatan mu anan Allah Ubangiji ya ɗora mu akan, ya ci gaba da ɗaura mu akan hanya madaidaiciya. Yalla ya bar mu da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban tare da kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.